Da sauran tsalle a Kano, Nasiru Gawuna zai maka Abba Gida Gida a kotu. An ba wa Rarara kyautar sabuwar mota. To da dukkan alamu dai tsugune bata ƙare ba a jihar Kano, domin kuwa jam'iyyar APC tana shirin maka Abba Gida Gida a kotu dangane da zaɓen da aka yi na gwamnoni wanda ya gabata. Jam'iyyar APC ta yi watsi da sakamakon zaɓen da hukumar zaɓe ta ƙasa ta fitar, wanda ta ce Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP shi ne lashe zaɓen. APC ta yi tsalle ta dire, ta ce allamfar ba ta yarda da wannan sakamako ba, don haka dole ne a sake lale. Jam'iyyar APC ta jihar Kano ta sa kafa ta yi fatali da zaɓen gwamnonin da aka yi ranar Asabar ɗin da ta gabata, tare da buƙatar hukumar zaɓe ta ƙasa wato INEC ta soke zaɓen domin a sake sabo gadagal. Shugaban jam'iyyar APC ta jihar Kano, Alhaji Abdullahi Abbas, wanda ake wa laƙabi da ɗan sarki, shine ya bayyana hakan a wani taron manema labarai da suka gudanar a ofishin yaƙin neman zaɓen jam'iyyar ta APC a jihar Kano. Abdullahi Abbas, wanda mai baiwa jam'iyyar APC shawara kan harkokin shari'a, Barista Abdullahi Adamu Fagge ya wakilta, ya ce zaɓen da aka yi ranar Asabar 18 ga watan Maris akwai kurakurai a cikinsa, sannan jami'in tattara sakamakon zaɓe bai bi ƙa'idojin da ya kamata ba wajen bayyana sakamakon zaɓen gwamnan Kano. Shugaban jam'iyyar ta APC Abdullahi Abbas ya ce, akwai mazaɓun da aka samu hatsaniya da kuma inda aka samu sanya ƙuri'u fiye da kima a akwatuna. A wannan yanayin kuma ƙuri'un da aka ce an yi nasara da su ba su kai waɗanda aka soke ba, don haka bai kamata a ayyana wanda ya lashe zaɓen ba, kamata ya yi zaɓen ya zama wanda bai kammala ba. To zaɓen da bai kammala ba dai shine wanda a turanci ake kira inconclusive, kuma shine wanda ya faru a zaɓen da ya gabata a jihar Kano, wato a wancan lokacin wanda Abba Gida Gida ya fara karawa da Ganduje. To don haka dai Abdullahi Abbas yana so wannan zaɓen ma ya zama inconclusive, duk da cewa hukumar zaɓe ta riga ta faɗi wanda ya nasara, wanda shine Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP. Abdullahi Abbas ya ce abin da ya faru a Kano a ranar zaɓe shine irin abin da ya faru a jihar Adamawa da Kebbi, kuma a can an bayyana zaɓukansu a matsayin inconclusive, wato waɗanda ba su kammala ba sai an sake. Don haka a Kano ma abin da ya kamata a yi kenan, in ji Abdullahi Abbas. Shugaban jam'iyyar ta APC ya ci gaba da cewa sakamakon faruwar abin da aka yi mana, yanzu haka mun tattara lauyoyinmu domin su yi nazari akan wannan sakamakon da ya bayyana Abba Kabir Yusuf a matsayin wanda ya lashe zaɓen. Daga nan kuma za mu tafi kotu domin ƙalubalantar sakamakon zaɓen. Sai kuma Abdullahi Abbas ya ce, muna kira ga hukumar zaɓe ta ƙasa, musamman shugaban hukumar ta ƙasa, Farfesa Mahmud Yakubu, da ya dubi zaluncin da aka yi mana kuma ya gyara, domin yin hakan ne kaɗai adalci ga waɗanda aka soke ƙuri'unsu. To Abdullahi Abbas dai shine wanda wasu suke wa laƙabi da ko da tsiya ko da tsiya-tsiya, wato wanda a lokacin yaƙin neman zaɓe yake cewa sai sun ci zaɓe ko da tsiya ko da tsiya-tsiya. Sai dai a wannan karan Abdullahi Abbas ɗin bai yi amfani da wannan kalmar ba, sai dai ma ya nemi 'yan jam'iyyar ta APC da kowa ya kwantar da hankalinsa, sannan ya nemi 'yan jam'iyyar ta APC da su zauna lafiya da juna su kuma yi haƙuri, inda Abdullahi Abbas ya yi wa 'ya'yan jam'iyyar ta APC alƙawari cewa za su yi duk abin da ya kamata domin ƙalubalantar sakamakon zaɓen da aka yi a jihar Kano. To yanzu kuma kai tsaye bari ku ji wannan bayanin a taƙaice daga bakin Nasiru Yusuf Gawuna, wato wanda ya kara da Abba Gida Gida.
Allah cikin hikimarsa an yi zaɓe lafiya, an gama lafiya. Bayan haka kuma sai saɓanin haka ya faru ga wanda suke tunanin cewa su ne masu ka samu nasara. Wannan al'amari dole mu jajantawa 'yan uwa wanda suka rasa dukiyoyinsu, wasu ma sun rasa rayukansu saboda wannan al'amari da aka yi na Allah wadai. Muna kira ga al'umma da su zamana masu bin doka a koda yaushe, kamar yadda aka san al'ummar jihar Kano da bin doka. Mun faɗi a koda yaushe cewa shi mulkin nan Allah ne yake ba da shi.
Kuma in ya so zai bayar, in bai so ba ba zai bayar ba. Jam'iyya ta tsaya ta yi duba da abubuwan duk da suka faru akan wannan zaɓe da aka yi, kuma sun fito da al'amari wanda yake na hakki na al'umma da hakki na jam'iyya, wanda ya zama wajibinmu ne mu bi bayan wannan sakamako da ƙuduri da jam'iyya ta yi.
To wannan kenan. A wani labarin namu kuma, an gwangwaje Dauda Kahutu Rarara da kyautar dalleliyar mota. Fitaccen mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya sami kyautar rage raɗaɗi sakamakon ɓarnar da aka yi masa wadda ya asarar maƙudan kuɗaɗe. Shafin Facebook na Dokin Ƙarfe TV su ne suka wallafa wannan al'amari na kyautar da aka yi wa Rararan, ga kuma abin da suka rubuta a wallafar tasu. Da ɗumi-ɗumi, mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya sami kyautar sabuwar mota ƙirar Hilux bayan ƙona masa motoci da ɓata gari suka yi a Kano. To tabbas dai Rarara an janyo masa asara ba ƙarama ba, domin a wata hira da ya yi ya faɗa cewa bai gama ƙididdiga ɓarnar da aka yi masa ba, amma zuwa yanzu abin da ya lissafa na ɓarnar da aka yi masa ya fi naira miliyan 800.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Ina masu fama da matsalar sikila, watan borin jini, Kashiful Alil sun yi bincike tare da samar da magunguna ga masu wannan larura ta sikila. Za su yi amfani da shi kuma a dace, kamar yadda wasu da dama suka yi, suka ji daɗin magungunan wannan cibiya. Su ma ma'aurata da suka yi aure tsawon lokaci ba tare da samun rabo ba, bayan ziyartar wannan cibiya, kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Binciken cibiyar ta gano manyan matsaloli har guda 20 da ke faruwa da lafiyar mutanen da ke da ɗabi'ar biya wa kansu buƙata ta ɓangaren sha'awa, wato istimina'i. Domin wannan ɗabi'a ta biya wa kai buƙata kan haifar da rashin haihuwa ga masu aikata ta, daga kan maza har zuwa mata.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, Benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.